Fansa, fansa yana cikin jininmu, mu ko 'ya'yanmu ko jikokinmu ko ƙannunmu, tabbas za mu rama. A 1 ga watan Maulidi ne almajiran Malam Zakzaky suke taro na ɗora tutan shigan watan da aka haifa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wato Maulidi. Sai da kuma a wannan rana muna ƙara tunawa da abin da aka yi mana shekara 10 cif cif kenan. Yau shekara 10 kenan da shugaban ƙasar Najeriya ya zo jihar Kaduna, sannan ya turo sojoji a ranar da za a yi passing out, inda suka zo suka zubar da almajiran Malam Zakzaky sama da mutum 1000, wato suka kashe mutane sama da 1000, aka binne su a rami guda ɗaya, wanda ranar da ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Aka harbi shi malam ɗin da kan kansa, wanda ana tunanin ma a lokacin bai da rai, an kashe shi. Aka kashe matansa, wadda ita ma ana tunanin an kashe ta, Allah da ya raya su. Aka kama 'yan uwa masu ɗimbin yawa, sannan kuma aka hallafa mana kisa, ana kashe mu har tsawon shekaru 8. Yau shekara 10 cif cif kenan a ƙirgon watan kamariya. Da haka muna tunawa da wannan abu. Sannan Buharin da ya mana wannan abu yau yana rami, kuma mu kamar yadda muka ce ba za mu yafe ba. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wataala shi mai iko ne yafe ma wanda ya so. Allah shi mai iko ne yafe ma wanda ya so. Mu bai shafe mu ba, Allah ya sa shi aljanna ko ya sa shi a wuta. Amma mu muka ce haƙƙin mu a kansa ba mu yafe ba. Kuma Allah ya ce bai yaƙi haƙƙin wani akan wani. Da haka kaga kenan me, tunda ba mu yafe ba, to dole ya je makoman da Allah ya tanada ma azzalumai. Saboda Allah Qur'ani babu inda ya ce in kai zalunci ka mutu ni na ma alƙawarin na ga dama zan yafe maka. Abin da ya ce in kai zalunci ka tuba, to wannan laifukan na baya na yafe maka. Shi kuma bai tuba ba har ya mutu. Kullum alfahari yake da abin da ya mana, har ma shi wanda yake na hannun dama sa rufa yake cewa sun nuna cewa mun fi ƙarfin gwamnati, to sun nuna mana cewa su sun fi ƙarfin mu, sun yi waye, sun yi waye, wanda kuma ba su kai ga cin nasara ba. Na haka mu dai ba za mu yafe ba, kuma ba yanda za a yi mutum, wannan wauta ne ma ka yi tunanin wani zai kashe mutum 1000 ya zauna lafiya. Ta yaya za ka yi tunanin mutum ya kashe 1000 ya zauna lafiya? Mutum 1000 fa, mutum 1000, ya mai da yara dubbai marayu, mata dubbai zawarawa, ya kashe matasa ɗaruruwa, tsofaffi ɗaruruwa, ɗaliban makaranta ɗaruruwa, sannan ka ce wai ya ci banza zai zauna lafiya, wai Allah zai sa shi aljanna ya yafe masa. A cikin Qur'ani mai Allah yake cewa? Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Ka ƙirga tsawon abubuwan da Allah ya lissafa a kansa. Man qatala mu'mina, man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama, fajaza'uhu jahannama khalidan fiha, bayan sa shi a jahannama to zai khul, zai dawoma a ciki. Wa ghadiba Allahu alai, bayan wannan Allah ya fishi da shi. Wato wanda yake jahannama Allah zai iya dan tausaya masa na wani lokaci a cikin jahannama, ko wutan nasu ta zama sauka. A ghadiba Allahu, suna cikin sakatin Allah. Wala anahu, bayan wannan kuma Allah ya tsine musu. Sannan wa addalau azaban alima, sannan Allah zai karasa musu wani babban azaba. Wato abubuwa biyar Allah ya lissafa ga wanda ya kisa, kuma a Qur'ani ba inda Allah ya ce kuma in kai kisa ni mai iko ne in yafe maka. Allah mai iko ne yafe, amma ba inda ya ce haka. Don haka alƙawarin Allah ne, sunnar Allah ne. Wannan sunna ta Allah kuma ba ta canzawa. Abin da kai shi za ka girba. In ka tuba Allah ya yafe maka ma kasala, wato abin da ka aikata a baya Allah ya yafe maka. Amma in dai baka tuba ba, to haƙƙin nan yana nan, kuma Allah sai ya ɗiba ma masu haƙƙi haƙƙinsu. Da haka muke cewa Buhari ba za mu yafe masa ba, kuma ba yadda za a yi Buhari ya samu rahama Ubangiji, saboda alƙawari ne na Allah. Amma Allah mai iko ne ya sa mu Fir'auna ma a aljanna. Wani ya sai ya ce Allah me yasa aka sa Fir'auna a aljanna? To amma me ka'ida ce ta Allah, zai sa Fir'auna a wuta ne. Ka'ida ce ta Allah, zai sa Fir'auna a wuta ne. Ka'ida ce ta Allah, zai sa Fir'auna a wuta ne. Don haka ka'ida ce ta Allah, wanda ya zalunci makomansa jahannama khalidan fiha. Kamar yadda munafiki Allah ya ce innal munafiqina kanu fi darkil asfala minan nar, wato suna cikin ƙasan wuta. Yanzu zaka ce mana to Allah, ai Allah yana da iko ya sa kuma munafikan aljanna, amma alƙawari ne na Allah, wuta zai kai su. Yanzu shekara 10 kenan da wannan abu aka raba mu da masoyanmu, 'yan uwanmu, aka mana taban da zuciya ba zai taɓa mantawa da shi ba. Kuma tabbas za mu ɗauki fansa. Bayan da za a kashe mutum 1000 ka ce za a zauna lafiya, kamar ka zauna ka sa nakiya ne a ƙarƙashin kujera ko inda kake zama ka zauna a kai ka ce lafiya lau, kai ka san ba lafiya ba. To don haka ne.
Don haka fansa, fansa yana cikin jininmu, mu ko 'ya'yanmu ko jikokinmu ko ƙannunmu, tabbas za mu rama, za mu rama, ba za mu yafe ba. Ahmad Salisu Shamardal. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.